Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya. Ne mana sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Dr. Sharif Basiru Taskar Asirai. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau na zo mana da fa'idodin taurari, kamar yadda a baya na ɗan fara kawo fa'idodin sunannaki daban-daban da yanda ake ta'ammali da su domin samun wato natija wajen cimma buƙatu da dai sauransu. To yau ga ni ɗauke da sirruka da suka shafi taurarin ramli, wanda suna da tasiri sosai insha Allahu ta'ala. Kamar yadda aka sani, tauraron ramli guda 16 ne, daga kan kausaji zuwa jama'a. To kowanne akwai ta yanda ake ta'ammali da shi domin neman biyan buƙata da natija akan wani abu da ka sa a gaba insha Allahu ta'ala. To a gurguje za mu fara wato kawo bayani akan wato sirrin tauraron Rayya insha Allahu ta'ala. Sirrin tauraron Rayya kamar yadda ake gani, wannan shine tauraron Rayya, za ka ga ɗigo biyu a sama, sai kuma ɗaya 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 insha Allahu guda uku. To fa'idan da ainihin za mu bayar, fa'ida ne da ya shafi farin jini da kuma samun masoya, musamman ga wanda bai da masoya ko wanda yake da matsalan mu'amala tsakanin shi da mutane, ba sa son sa da dai sauransu, ko mace da take neman mijin aure, to duka ana yi, ko wani buƙata haka na musamman da kake da shi, to duka ana yi akan haka. Yanda ake, ana rubuta shi wannan tauraro da ake gani, tauraron Rayya, ƙafa 10. Yawwa, don Allah afuwa, ina cikin yin bidiyo aka na yi baƙo insha Allah. To ana rubuta shi tauraron Rayya ƙafa 1111, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a ɗan sa tokan miya kaɗan a ciki. Wani toka ana sa shi a miya, ana samun shi a wajen masu kayan miya, ko ɗan kaɗan aka samu, ko na 20 ko na 50 aka ɗan sa a ciki, ya wato jiƙa, sai a yi wanka da shi gaba ɗaya da niyyan buƙata. To insha Allahu ta'ala za ka yi mamaki daga lokacin da ka yi wankan bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba da zan bayar, shine shi ma sirri ne na wato tauraro, amma na jalabi ne sosai wajen samun kuɗi. Don in ka yi wannan sirri, wallahi ina tabbatar maka, kulli yaumin, kulli yaumin sai ka dinga samun kuɗi. Ba zai yiwu wato a wayi gari har dare baka samu kuɗi ba. Ya danganta da abin da za ka na samu. Amma akwai waƴanda wallahi na an sun wato an harhaɗa musu, wasun su suka haɗa, wanda kullum a ba su samu ba suna samun naira 7,000. Mujarrabi ne wannan sirri. Wannan tauraro da ake gani, tauraron Rahika ake rubutawa. Ana samun farin takarda, za ka rubuta shi ƙafa 616. Bayan ka wato kammala rubutun, sai ka ainihin wato samu, bayan ka kammala rubutun, sai ka samu riga, rigan mahaukaci, sai ka naɗe laya, sannan ka kai wa masu dukawa, masu naɗe laya, su maka laya, ya zamana yana tare da kai. Za ka yi mamaki sosai bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na uku da za mu bayar, wanda shi ma na tauraron ne, shi ma na jalabi ne sosai. Ana rubuta tauraron naƙiyya, tauraron naƙiyya ƙafa shida sau shida a jikin ganyen tumfafiya. Eh, wato kowane ganye ɗaya za ka rubuta ƙafa 16 a jiki. Eh, ƙafa 16.
Haka za ka ɗau ganye na biyu ma ka rubuta shi ƙafa 16. To a haka har ganye guda 16 nan za ka ainihin gama rubutun. Bayan ka kammala, ka shanya shi a inuwa ya bushe. Bayan ya bushe, sai ka ainihin wato mutsuke shi, ka gauraya da turaren lubban zakar, sai kana hayaƙi da shi safe da yamma. To jalabi ne mai ƙarfi wajen samun alkhairai. Wannan sirri ne mujarrabi. A nan za mu dakata. In yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan a yi liking na bidiyon kuma a yi sharing zuwa ga al'umman Annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.